Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ɗan rikici ne da yake ta tasowa musamman akan matsalar wannan gari na Zangezur da ke tsakanin Armenia da Azerbaijan. Kamar idan ba a manta ba, na yi karatu na musamman wanda na yi shi iya wannan rikicin, na yi magana a kan shi saboda mutane su samu wato gogewa da kuma masaniya akan wannan rikici. To yau sai aka ga wato Iran ta hannun manya-manyan jagororinta da kuma manya-manyan jami'anta na diflomasiyya suna magana cewa lallai wannan yanki wani corridor ne, ko in ce wani ziri ne wanda Iran ta yi ƙoƙarin datse shi kuma da ƙoƙarin kamar mamaye shi, dangane da ya zama cewa ya koma ƙasan Armenia, duk da akwai wato opposition ko kuma tirjiya da za a samu daga Azerbaijan. Ita kuma Azerbaijan tana tare da Rasha. Don an tuna a wancan karatu da na yi, na faɗi tarihin alaƙar Iran da Armenia, na kuma ƙara faɗar tarihin alaƙar Rasha da Azerbaijan. Ƙasashe ne guda biyu waɗanda suke da ɗan mabambantan al'amura a cikin sha'anin diflomasiyya. Iran tana tare da Armenia a kowane lokaci, yayin da Rasha take tare da Azerbaijan a kowane lokaci, kuma akwai rikici tsakanin Armenia da kuma Azerbaijan. To, na yi magana dai a wancan lokaci, zan ɗan ƙara shafa kan abin saboda ba kowa ne yake tare da ni a wancan lokaci ba dangane da wancan karatun da na yi, kuma insha Allahu in na duba cikin taskata in na same shi, zan yi ƙoƙari in ƙara sa muku shi saboda zai zama ya warkar da mutane dangane da matsalar Armenia da Azerbaijan. Kuma abin da ya ɗauki hankali shine abin da Iran take faɗa akan cewa za ta mamaye wannan yanki gaba ɗaya, ko da da izini ko da sani ko ba da sanin Rasha ba, kamar tana da izini wurin yin haka. To wannan abubuwa ne da suke da wahalar ganewa a haka an ji kanun labarin, amma an koma cikin cikakkun bayanan da muka yi a baya, wanda insha Allahu zan ɗauko shi in saka, sai ya zama an warware, an samu wato fahimta kan yadda al'amuran suke gaba ɗayansu. Amma dai wannan abubuwa ne da kamar yadda na faɗa, ana cikin wani hali na ƙoƙarin neman masoya da maƙiya, kamar ka ce wannan magana ta ɓara duniya gida biyu ita ce take wanzuwa a tsakanin Armenia da Azerbaijan. A cikinsu lallai za a jijjige wata za ta kasance tare da wayancan ɓangare. Kuma a zahirin gaskiya Azerbaijan tana tare da Isra'ila saboda ita take ba Isra'ila mai. Akwai bututu na mai da yake tahowa daga Isra'ila, daga Azerbaijan ya shigo cikin ƙasar Turkiyya, daga Turkiyya kuma a ɗauki wannan mai a jirgi a miƙa shi cikin Isra'ila. Duk waɗannan abubuwa da ake yi na tashe-tashen hankula, na kashe-kashen rayuka, na kai hare-haren da Isra'ila take yi gaba ɗaya da Amurka a Gabas ta Tsakiya, to ta wannan wurare ake samun man da ake ɗuɗɗura wa tankoki da jirage da motocin da ake wannan yaƙe-yaƙe da su. Kamfaninnikan da suke motsawa da jigila da ake da komai na ƙasar Isra'ila ta wannan hanya ne. A gefe guda kuma akwai yarjejeniya ta hada-hadar wato harkar tsaro da kuma ƙulla alaƙar tsaro wanda Azerbaijan ta ƙi amincewa ta ƙulla da Iran, wanda kuma akwai irin wannan yarjejeniya ta tsaro tsakanin Isra'ila da Azerbaijan. Saboda haka idan mun kalli irin waɗannan al'amura a hankali, za mu ga a hankali Azerbaijan ita ma na ƙara haɗa ƙafafuwanta wuri guda. Wannan munafunci da ta saba yi a baya, a hankali a hankali, kamar dai yadda muka ga su Turkiyya sun haɗa ƙafafuwansu wuri guda, ƙasashe irin na Larabawa su Qatar, duk irin munafuncin Qatar, ita ma ta haɗa ƙafafuwanta wuri guda, tunda wanda suke bautawa ya ja musu kunne, ya ce ya gaji da wannan munafuncin, Ya kamata kowa ya haɗa ƙafafuwansa guri guda. Tun daga lokacin ba ƙara jin sarkin Qatar ya ƙara wannan maganar da yake yawan yi, mutanen mu Falastinawa, muna son Falastinawa, za mu yi ƙawance da Iran, za mu yi kaza, duk ya daina wannan surutan saboda an ja mai kunni a gurin da bai isa ya ɗaga murya ba. To wayannan su ma a hankali, ina son yan uwa ku yi haƙuri, wannan rikici ko in ce wannan ɗan incident da yake tahowa a yankin wannan yanki na Azerbaijan da kuma Armenia, abu ne wanda ƙarshensa zai bayi zuwa ga fito da wata haƙiƙa da za ta zama cewa Azerbaijan ta samu matsayarta ita ma. Wannan munafincin da take musu, su ma sun dake ta ne ta wurin da dole za ta motsa. Shi yasa Iran ta shigo da wannan hanyar domin komai ya fito fili. Abin da Bahaushe ke cewa ana dukan juji ne domin a ji kukan gwazarma. To irin wannan duk kusan ƙasashen da suke kewaye da Iran tana da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da su, banda Azerbaijan, wanda dama a tarihi na iyaye na baya sun kawo tarihin cewa da Azerbaijan za ta zama ƙasar da za ta yaƙi jamhuriyar musulunci, ba ma iya jamhuriyar musulunci ba, har Imamul Mahdi ma ta nan za a fara, akwai wuraren da ake cewa za a yaƙe shi ta wannan ɓangaren. Saboda haka Azerbaijan za ta kasance ƙasa ce, kuma abin mamaki ƙasa ce wacce an ka kalle ta adadinta za a ga population ɗinta kusan 60% musulmi ne, amma ƙasa ce wacce Yahudawa sun rigaya sun fi ƙarfi a kanta, kuma su suke mulkarta. Ba ra'ayin 'yan ƙasar ake amfani da shi ba, ana amfani ne kawai da ra'ayin shugabancin ƙasar. Kamar yadda Netanyahu ya sha faɗi cewa shi fa yana dealing ne da shugabanni, ba ruwan shi da abin da talakawan gari suke faɗa. Kamar dai mu ne a Najeriya, ba za mu so ba dukkaninmu kiristocinmu da wato musulmanmu na kirki, ba za mu so mu ga Najeriya tana ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila ba a matsayinta na ƙasar Yahuda maƙiyarmu. Amma kuma ita ƙasar haka ta haƙura saboda ƙawancenta da Isra'ila, wanda da ta raɗin mu ne a ce ƙuri'a za a zo a ce a buga ƙuri'a tsakaninmu akan matsalar Isra'ila, to ba na jin za a samu kaso 30% waɗanda za su goyi bayan cewa Najeriya ta hulɗa da Isra'ila. To amma da yake ba da yawan mu ake tafi da al'amarin ba, kawai abu ne wanda kai ma sai dai ga ana yi, to su ma kamar haka ne. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wani a ƙarshen wayannan azzalumai, wayannan Yahudawa na cikin gida da na waje, da yaran su duk inda suke a duniya. Allah ya kawo gudumar da ta fasa su, ta karya taron su baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, to nan ma Iran ta ƙara fito da wasu al'amura yanzun nan, ta fito da map na gurin da take gani cewa nan ne inda ake fuskantar wannan damuwar, inda Azerbaijan ƙarƙashin goyon bayan Amurka da kuma Isra'ila suke son su mamaye wa Armenia. To wannan guri ta yi shading ɗinsa, gashi nan ta ɗora, wato ta yi an duba za a ga wani guri ta kewaye shi da ja. To wannan kewayar wani corridor ne da suke ce da shi Zangezur. To wannan corridor ɗin, ko in ce wannan ziri, wanda hanya ce za ta haɗe Armenia ta shiga Rasha ta shiga China, suna da matuƙar interest akan wannan wurin. Saboda haka ta yi faɗo wata magana mai nauyi, ko dai duniya ta yarda da wannan guri ta ci gaba da ma'amala da shi a matsayin Armenia da kuma presence na Iran, Rasha da kuma China a wannan guri, ko kuma wato a fuskanci gagarumin ƙarfi, a fuskanci wato a confrontation with big power. Ma'ana akwai Iran, akwai Rasha, akwai China a gurin. Saboda haka ita ma Amurka sai ta shirya in za ta iya wannan yaƙin na wannan iyaka, saboda wannan iyaka tana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci, tana da matuƙar muhimmanci a harkar soji tsakanin wato China, Rasha da kuma Iran. Cibiya ce da an bi ta za ta haɗa ka da China, za ta haɗa ka da Rasha lokaci guda. Kuma tarihin wannan hanya, Iran ba ta mantawa da wannan hanyar ba, saboda wannan hanya ta nan ne aka riƙa taimakawa Iran a lokacin yaƙin, wato yaƙin da Iran ta yi da Iraki.
Mutanen Armenia sun mutu mummunar mutuwa wurin taimakawa Iran da kayayyakin agaji na wannan lokacin. Ba irin bom ɗin da Amerika ba ta dasawa a wannan gurin, ba irin bama-baman Turkiyya ba ta harbowa a wannan gurin a wancan lokaci. Amma haka suke ka zubar da rayukansu. Wani lokacin za su ɗauko kaya mota 10, da ƙyar mota ɗaya za ta shiga, mota tara duk an kashe ta, an kashe direbobinta, amma gobe haka za su ƙara shigowa. To tarihin yana da ɗan faɗi gaskiya, gwagwarmayar da solidarity da kuma sadaukarwa da Armenia suka yi wa Iran a wancan lokacin da duka duniya suka juya mata baya. To wannan al'amari Iran ba ta ɗauke shi da wasa ba. Gashi yau ta fito ta bayyana cewa lallai wannan guri ba ita kaɗai ta mallake shi ba. Kun ga magana da ta ƙara warwarewa ko cewa za ta yi ko da hannun Rasha ko ba da hannun Rasha ba. To yanzu gashi ta fitar da abu a hukumance cewa ga Rasha, ga China, ga Iran a cikin wannan al'amari. So yan uwa, ina fata dai za ku riƙa gane al'amura irin waɗannan da kuma yadda suke tafiya da kuma yadda ƙawancen nan ke tafiya mai ƙarfi. Kada ku ji wani abu ya faru ku tunanin an samu matsala da wani ƙawance wannan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A dai kan wannan rikici na Armenia da kuma Azerbaijan, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara fitowa da wasu maganganu masu nauyin gaske. Wannan babban jami'inta ne yake magana akan cewa yana kira ga ita Azerbaijan da kada ta yi kuskure irin kuskuren da Zelensky ya yi, wanda a yanzu gashi ya faɗa wani irin rami da ba hali ya fito. Kuma ƙasar Amurka ce da NATO suka saka shi gaba, suka ce za su tsaya masa. Ba ku manta ba cewa suke yi, wato zai kasance ba ma maganar shiga NATO ba, zai kasance ma Ukraine za ta zama ɗaya ce daga cikin ƙasashen ko jihohi na Amurka. Zai kasance Amurka tana da jiha 51 ba 50 ba. Sannan bayan haka sun mai garanti na sa shi a NATO da kuma ba shi ƙarfi da kuma yi masa mafarkin cewa idan sun samu nasarar karɓar ƙasar Rasha, to shi ne zai ƙasar ce za ta koma Rasha ta biyu, wacce za ta zama ƙasa mafi ƙarfi a wannan yankin baki ɗaya. Za a karɓe kasuwanci na China a bashi, za a karɓa kasuwanci na ƙasashe da yawa a danƙa masa. Zai zama shi ne babban jagora a wannan yanki, zai kasance cikin manya-manyan ƙasashe. Aka masa wannan ramon baka, ya yadda ya faɗa cikin wannan yaƙi, ya salwantar da sojojinsa da ƙasarsa da duk komai da alfarmar ƙasarsa da arzikin ƙasarsa gaba ɗaya ya salwantar, ya danƙa musu dukkanin gurare da yake ƙwaƙula arziki na ƙasarsa gaba ɗaya, suka koma suna ƙwaƙula kuɗaɗe da kuma tono na zinariya, lithium da sauran kayayyaki waɗanda Allah ya bashi a wannan ƙasa. Duka ya kasance suna ta ya ba su dama suka shigo suka yi ta dumbuza kayayyaki. To amma dai zuwa yanzu sun kasa kare shi, sun daidaita ƙasar, sun lalata ƙasar, sun wato watsa ƙasar. Ƙasar ta zama watsatsiyar ƙasa, duk duniya ba wanda za a ce ya shiga Ukraine a yanzu ya shiga. Ƙasa ce wacce sojojin sun ƙare, mutanen gari ake kwasa ake zubawa a ciki, sojoji suna ta mutuwa, wato al'amura sun lalace. Duk ɗan Ukraine sun mai da shi wato wani ɗan ta'adda. Duk wani ta'addanci da ake kullawa za ku gani da yawa sai ku ga mutanen Ukraine ne. Yanzu akwai mutanen Ukraine a Syria, yanzu akwai mutanen Ukraine a cikin Mali, a ta wani wato hari da aka kai wa sojojin Rasha, za ku ga an samu sojojin Ukraine a nan da yawa, mutanen Ukraine. Duk wani guri da ake aikata mummunan aiki sai ku ga mutanen Ukraine da ake samu a wurin, sun riga sun lalata al'ummar ƙasar. To irin wannan abin yake cewa kada ya kasance ita ma Azerbaijan ta yi wannan ganganci na mai da ƙasar ta irin wannan hali, ya zama ce ta mayar da ƙasar ta koma filin yaƙi, ya zama ƙasa ta zama ba Azerbaijan ba, ta koma wani filin yaƙi kuma wanda zai zama komai da ake takama da shi kuma ya rushe. Irin wayannan abubuwa ne da ake jan hankalin ƙasar su nutsu kar su faɗa irin wannan hali da Ukraine ta faɗa, da irin abin da suka yi za su iya samun sakamako iri ɗaya, abin da suke ce da similar consequences. To Allah ya tsare mu, ya tsare mu da aikin da na sani. Idan kuma Azerbaijan za ta zama azzalumar ƙasa, to Allah ya ba ta ikon karawa da wayannan ƙasashe su kuma su murƙushe ta, tunda dama tarihi ya tabbatar mana da cewa wannan faɗa da wannan masifa, wuta za ta taso daga Azerbaijan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gane al'amura a yadda suke, ya kuma sa mu zauna a wuraren da ya dace mu zauna, wurin da ya dace da yardar Allah, da kuma wato taimako na gaskiya da yaƙar zalunci a duk inda yake.